Yanzu yanzu ne muke samun labarin haɗari da Adam A. Zango ya samu daga hanyar Kano zuwa Kaduna. Wannan dai labari da ke faruwa musamman ma a wannan lokaci, an tabbatar da jarumi Adam A. Zango ya samu haɗarin mota daga hanyar Kano zuwa Kaduna. Wannan dai haɗari ya faru ne a hanyar Ɗangora, inda kuma tuni Adam A. Zangon ba a yi wata wata ba aka garzaya da shi zuwa asibiti, wanda kuma aka kai shi asibitin Kwankwaso, wanda a can ne ake duba lafiyar Adam A. Zango. Daga bisani kuma labaran da ke shigowa yanzu sun tabbatar da cewa bayan Adam A. Zango ya samu wa'innan, wato ya samu raunuka, an tabbatar da cewa yanzu an kai Adam jiha shi ta Kaduna, inda kuma a can yake karɓar jinya. Sai dai kuma an tabbatar da labarin da ke zuwa a yanzu, an ga jarumi Adam A. Zango inda yake yi ma mabiyansa godiya, inda yake cewa yana godiya da irin addu'a da suke mashi, domin kuwa addu'a su tana karɓuwa, kamar dai yadda wani mai fashin baki ke fassarawa, yana tabbatar da cewa wato irin addu'o'in da masoyansa suke masa wato tana zuwa gare shi, kamar yadda aka fassara wato bayanin Adam A. Zangon. Sai dai har zuwa yanzu ba a tabbatar da asalin wato irin mummunan ko raunuka da shi Adam A. Zangon ya samu ba. Sai dai an tabbatar da cewa yana samun sauƙi, inda kuma yake nuna ma jama'a yana godiya da irin addu'ar da ake masa. To sai dai babban fatan da muke yi ma jarumi Adam A. Zango shine Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya sa wannan abu da ya faru da shi ya zama shine na farko kuma shine na ƙarshe. Ka mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zaran mun ɗora. A kullum muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a wannan tasha tamu mai albarka. Sai kuma mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.